Maganin ciwon yatsa na kankare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Maganin ciwon yatsa na ɗan kankare, ma'ana maganin ciwon ɗan yatsa wanda aka fi saninsa da kankare. Wannan ciwon yatsa ne da ake alaƙantawa da miyagu yawu na mutane, waton kambun baka kenan, wanda idan mai kambun baka ya ga wani abu a jikinka na wata baiwa ko fasaha ya yi magana, to nan take wani ciwo zai iya tsira a jikinka, wanda wannan ciwon yatsa mai azabar zafi yana daga cikin wasu kuma kan jarrabe su ne da ciwon a duk shekara ta Allah. Maganin shi a nan shi ne a nemi ganyen lalle tare da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai a dake su a kwaɓa da man kaɗanya, kada a saka basilin, man kaɗanyar kawai za a saka a kwaɓa. Garin sai a wanke yatsan da ruwan zafi sosai, sai a shafa yatsan dukkan shi. Bayan wuni a sake cire a wanke da ruwan zafi, kuma a sake shafa wani a kan yatsan. Hakan zai yi ta yi kamin kwana 3, insha Allahu za a sha mamaki, kuma in Allah ya yarda Allah zai ba da sauƙi. Domin ciwon yatsa ciwo ne wanda yana da matuƙar wuyar sha'ani, amma mutane wasu suna da abubuwan da suke masa, wasu kaga an ce ka sa fitsari ko waye ko kashi ko waye. To duk dai ga abin da ya kamata a yi. Yadda ake yi, za ka samu lalle da ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya, ka haɗa su ka daka, sannan a samu a dinga shafawa, a kwaɓa shi da a wanke hannun da ruwan zafi, a sa a dinga shashafawa. In Allah ya yarda za a samu sauƙi da izinin Allah. Kar ku manta yadda ake haɗa shi, za a samu lalle tare da ganyen ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya, sai a dake su a kwaɓa da man kaɗanya, kada a saka basilin. Yauwa, a samu in aka sa man kaɗanya da basilin kawai za a sa a kwaɓa garin, sai a wanke yatsan da ruwan zafi sosai, sai a shafa a hannun da yake ciwo. A inda yake ciwo iya gun za ka samu ka shafa ko ki shafa. Insha Allahu in kina haka na tsawon kwana 3 za a sha mamaki da izinin Allah, don sai kun ba wa wa'yansu ma. Wannan an ba da shi sadakatar jariya. Yauwa, sannan kuma akwai na biyu, idan ka ga wannan bai ma ba, akwai addu'a wacce za ka yi. As'alallahul azim rabbul arshil azim an yashfiyaka, ƙafa bakwai. Kar a manta, as'alallahul azim rabbul arshil azim an yashfiyaka. Za ka tofa shi a kan wannan ɗan yatsan ƙafa bakwai. Ka yi shi da safe, ka tofa da rana, ka tofa da daddare. Duk lokacin da ka ji ko ka ga wani yanayi, mun baka sadaka kyauta, ka tofa masa ko kuma ka gaya masa. In ba a kusa yake da kai ba, kana iya mai waya ka ce ya tofa wannan addu'ar. In kuma bai, in yayi lallen ya ga bai ba, insha Allahu aka tofa wannan addu'ar za a samu sauƙi da izinin Allah. Kar a manta, addu'ar ita ce as'alallahul azim rabbul arshil azim an yashfiyaka, ƙafa bakwai. Idan kana yin ta duk lokacin da kake fama da irin wannan ko ka ji wani ciwo ma a jikinka ko na ciwon kankare, in ka tofa da izinin Allah za a samu sauƙi. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, kar ku manta wannan bidiyon ku yi mana sharing ɗinsu wajen 'yan uwa da abokan arziki, ko group ɗin Facebook ko na WhatsApp ko na Instagram ko ma ina ne irin social media, in ka tura zai taimaki al'umma sosai, domin kankare yana matuƙar ba wa mutane wahala. Wani ma za ka ga har ruɓar da hannun yake, wani ma har yana jawowa ya cinye hannun, wani ma sai an yanke hannun, gashi nan dai. To in Allah ya yarda ga abubuwa nan kala biyu. Na farko za a samu lalle ko man a haɗa da Man kaɗanya da ganyen ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, a daka su, a kwaɓa da wannan man kaɗanyar, ana shafa, ana wanke shi da ruwan zafi, sai a shafa. Insha Allahu za a samu sauƙi, ko kuma a yi wannan addu'ar da muka bayar. Kar ku manta da sharing da subscribe. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.